Da aka ce a yi sallah azahar raka'a huɗu, a yi asuba raka'a biyu, isha'i a bata raka'a huɗu, babu ayar gaba ɗayanta. Tahiya da ake yi babu ita a Ƙur'ani. Zaman da ake yi da duwawu, a yi haƙuri ya kama amfana, zaman da ake yi da duwawu a sallah, in dai a Ƙur'ani ne littafin Allah, babu. Ku tambayi ɗan masussuka, wallahi babu. Kuma ko za ka rataye shi ba zai karanta maka wannan ayar ba a littafin Allah. To aikin ne ana yi da ka, Alhaji, ba zai yi ka ringa yin abubuwa da ka ba ka da hujja cikin Qur'ani kuma ka ce ba za a tambaye ka ba. Kwanakin baya da ya je Nijar, gumu ta gumu, bala'i ya bala'i, wuta ta ƙasa, ta sama, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Ɗaliban su suka ce ba su gane ba, mu kuma ga almajiran mu gefe suna jefa tambaya. Kaka ƙara kaka. Aka ce maganar sallah raka'o'i ina suke a Qur'ani, algaba ta malam? Ka san idan karatu yawan mutum yawa wani lokaci, musamman wanda ba a yi shugaban malamai ba, to sai ka ga mutum na wasu abubuwa wanda hankali lafiyayye ma ba zai kama ba. Sai ya yi tsam, ya shuru, ga shi dai an ritsa shi ba yanda zai yi. Sai ya ce ai in aka ƙirga aqimus salata a Qur'ani guda 17 ne, kuma an ka ƙirga raka'o'in salloli da ake yi, ai za ka ga su ma guda 17 ne. Aka yi ta yawo da aran ma ya ta karanto ayoyi. Da aka gama ni sai na ce ina inda Allah ya ce wannan rabon da kai a ba asuba raka'a biyu, la'asar da isha'i da azahar a ba su raka'a huɗu, ita magariba a ba ta raka'a huɗu, ina Allah ya yi rabon? Wani rabo ne wallahi ina kasa gane shi. Wanda ya rabon ina neman shi har yanzu Allah bai haɗa mu ba, kuma ba zai haɗa mu ba. Da aka zo aka gama kwatance-kwatance, wasu suka ce ba su gane ba, sai aka karanto ayar da ke cikin suratul Fatir. Karanta mana aya ta farko.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Yazidu.
يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Kaji hujjar sallar asuba da sallar magariba da sallar azhar da asar da isha'i. Alhamdulillah fatiris samawati, Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati, Ubangiji wanda ya ƙari sammai ko wal ardi da ƙasa, ja'ilil mala'ikati rusulin uli ajnihatin rusulan uli. Allah ya ce ya sanya mala'iku su zama ‘yan aika na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajnihatin masna, wasu daga cikin mala'ikun suna da fuka-fukai guda biyu, wasu lata ko wasu na da guda uku, wa ruba, wasu na da guda huɗu. To da ya zo sai ce wai ai masna ita ce sallar asuba. To mu ɗauka masna ita ce sallar asuba. Daga sallar asuba ɗan uwa masu albarka sai wace sallah? To ai ya kamata Allah gafarta malam, wacce za ta biyo mata a ce an yi maganar raka'a huɗu ba raka'a uku ba. Ita azahar da la'asar laifin me suka yi maka mana ya masu suka ka ƙetare suka tsallaka wajen magariba? Rabo ne aka yi shi na kasa ganewa. Tilka idan ismatun diza. Na rasa laifin da magariba ta yi ta. Duk inda kaga Allah ya yi maganar biyu ko uku ko huɗu a Qur'ani, kan magana biyu ake, ko magana auren mata ko magana falalan mala'iku. Duk wanda bai yadda ba ku zo da shi ko ya rubuta Qur'ani su dubu. Sallah asuba din gata ana yin raka'a biyu. Duk wanda ya yarda da Qur'ani zalla yana yin raka'o'i, wallahi mushriki ne, dan ya hada alqur'ani da wani abu. Shi ya faɗa ya ce duk wanda ya yarda da wani abu, ya yi aiki da wani abu wanda baya cikin littafin Allah, mushriki ne. Dan haka muna bin ka bashin hujja, a zo a karanta raka'a biyu. Yau Juma'a haka suka yi ta, a zahar jiya haka suka yi ta, Kuma wallahi ko za ka rataye.